Kallon barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tattauna akan muhimmancin aure. Malama, bismillah.
Yawwa. To kamar yadda muke ta magana dai akan cewa shi wannan zai Yawa, daga sharrin shaiɗan.
zai kare shi daga hanyar shaiɗan.
To akwai wannan wata ruwaya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo inda yake cewa babu wani saurayi da zai yi aure tun da ƙuruciyarsa sai shaiɗan ya yi ihu ya ce, "Ya baƙin ciki na, ya baƙin ciki na, ya tsare biyu."
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Shi wannan mutum ɗin kenan yanzu ya tsare biyu daga cikin uku na me?
Mm.
Na addinin shi. Idan ka ya kasance mutum ya to shine wannan dai cewa shi shaiɗan ɗin zai yi ihu, kamar irin zai buga ihu kenan akan cewa ya baƙin cikin rayuwar shi saboda yana takaici kenan.
Mm. Mm.
Zai ce to shi kenan yanzu wannan mutum ɗin ya tsare biyu daga cikin uku, kashi biyu za a iya cewa daga cikin uku na rayuwar shi, na addinin shi.
Na addinin shi.
Yauwa, kashi biyu daga cikin uku na addinin shi.
Mm.
Saboda me? Saboda wannan auren da ya yi. Kin ga kenan inda a ce bai yi aure ba, to shedan ɗin zai riƙa jawo shi a jiki ya afka da shi, shine ya je ya riƙa aikata zina, wa iyazu billahi.
Mm. Ko dai wani aiki dai ma.
Ko kuma wani aiki daban wanda ya kasance wannan aikin ya saba ma faɗin Allah ta'ala. To kin gani? To shine yake yin wannan ihu ɗin saboda me? Saboda bai ji daɗi ba.
Mm.
Kwata-kwata bai ji daɗi ba a rayuwar shi na cewa wannan mutum ne ɗin ko wannan matai ta je ta yi aure.
Mm.
To sai shine yake wannan ihu ɗin. To kin gani? To kin ga kenan aure yana da muhimmanci.
Yana da muhimmanci.
Aure yana da muhimmanci saboda mutum zai kare kanshi daga faɗawa abubuwa da yawa idan mutum ya yi aure. Saboda za mu gani kamar idan namijin da bai yi aure ba, za ki ga yana ta yin abubuwa ga su nan. Kowace mace ya gani ya ce yana so. Kowace mace ya gani kawai shi yana son ta. To sai ki gani irin wannan shaiɗan ya jawo shi ya je ya faɗa daga halaka. Amma da zaran mutum ya yi aure fa, ya san to yanzu duk abin da ma yake buƙata idan ya sa matar shi ta gida za ta yi mashi. Ko da a ce wasu abubuwan bata iya ba.
Mm.
Kada ka ƙyale ta ka ce wai ai to tunda bata iya ba kawai ƙyale ta. A'a, ka zaunar da ita ka koya mata. Menene aure? Ai wannan shine rayuwar aure.
Rayuwar aure. Mm.
Abin da wani bai sani ba ka tunatar da shi, abin da wani yake yi ba daidai ba ka gaya mashi cewa to wannan abin da kake yi ba daidai ba ne ba.
Ba daidai ba ne.
Amma ina baka shawara ka gyara.
Ka gyara.
Hanyar gyara kuma ita ce nike abin da nike gani idan ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, ka bi wannan matakin da wannan matakin, to za ka isa ga kamala. Ma'ana me? Ma'ana to wannan abin da kake yi ɗin za ka zo ka daina yin shi, za ka gyara kenan ayyuka laifuffukan da kake ko ayyukan da kake yi, ayyukan da mutum yake yi ba daidai ba.
Ko ayyukan da bai yi ba. Mm.
To kin gani ba wai kai ka ce ai kawai ko ka je ka dinga magana irin mutanen nan da ba su da sirri su yi ta waje suna magana, ai matata ba ta min abu kaza, ba ta min abu kaza.
Yauwa, ya riƙa waje.
To me yasa ko kunya ma ba su ji? Ai abun kunya ne, abun kunya ne kana tona asirin iyalinka na gida.
Kana tona asirin gida. Mm.
Abun kunya ne ka fita waje kana cewa ai matarka bata iya abu kaza ba, bata iya abu kaza ba. Ko kuma mu mata abun kunya ne mu hita waje mu riƙa zuwa muna fayyace sirrin mijinmu, muna cewa ai bai iya abu kaza ba, bai iya abu kaza ba. Bai dace ba. Saboda idan kika faɗi ma mutum ɗaya, mutum ya faɗi ma mutum ɗaya magana, to tabbata haƙiƙa gobe in aka je gidan suna ko su maza in aka je dandali, in aka fara magana za ki ji ana ai matar wani ai ya ce mana bata iya abu kaza ba, bata iya abu kaza ba.
Mm. Mm.
Kin ga kenan shi wannan wanda aka gaya mawa kin ga ya je ya faɗi. To magana kuma haka za ki ga tana ta yawo. Ƙila ma a riƙa ƙari a sama. Misali aka ce in a ce bata iya tuƙin tuwo ba, shi ya je ya ce ai bata iya tuwo ba, bata iya miya ba.
Mm.
Kin ga shi ya ce mashi bata iya tuƙin tuwo ba, amma shi ya je ya ƙara kin ga hada miya ma bata iya ba.
Ya shi ya ƙara hadda miya. Mm.
Idan ya zo ya ce ai bata iya kwalliya ba, ko a ce bata iya diresin ba, kaya idan ta sa su bayin ba su yi mata kyau ba dai ma ta iya ba.
Mm.
Ko a ce misali a ce ɗaurin ɗankwali bata iya ɗaurin ɗankwali ba. Kai kuma ka je ka ce ai ya ce ma bata iya shafa foda ba.
To kin gani? Shi ya ce bata iya ɗaurin ɗan kwali ba, shi kuma wancan ya je ya ce ai bata iya yin kwalliya wannan sa fauda ba.
Mm.
To shi kuma na gaba ƙila aka faɗa mashi zai shi kuma zai je ya ce bata iya sa jan baki ba misali.
Zai ƙara gishiri. Mm.
To kin gani? Bai kamata a ce muna fita waje mu riƙa zuwa muna faɗin sirrin matayenmu ba ko kuma sirrin mazajenmu. Madadin mi wannan mu zauna in wani kuskure ne mu zaunar da ita ko mu zauna tare a zauna
To ai wasu sa'in za ki duba ki gani ko ɓangare ɗaya yana so a zauna a yi magana, to shi kuma ɓangare ɗaya ya riga ko ya kai gida ko ya riga ma ya baza a gari.
a yi magana. Eh, to ai kin ga wannan kuma abubuwan ba mai kyau ba ne ba, kuma idan kika bincika irin wannan namiji shi ke fara yi.
Mm. A daman mana, tunda shi za ki ga abu kaɗan ko ya kai gida ko ya zaunar da abokanansa ko ko wani ɓangare nasa ya kai ya gaya musu.
Saboda duk abin da kika gani sosai, eh, duk abin da kika gani sosai, duk abin da kika gani mace ta fara yi yawanci misali musamman a ce wa'innan kai ƙarace ƙarace ɗin, to namiji shine ya fara.
Mm. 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 Mata ba su cika kam za ki ga ta kai tana ƙoƙarin dannewa.
Eh, to namiji shine ya buɗe hanya, namiji na buɗe hanya ya fara, to ita ma ko menene ɗan abu kaɗan zai mata za ta buga gidansu ko kuma kawai ta saɓi gyalenta ta ƙara gaba ko ta sa hijabinta ta yi tafiyarta ta je gida, shine ya man abu kaza ya man abu kaza.
Mm. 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 Mm.
Ku mutum ya kasance a gidan shi baya da sirri.
Mm.
Kowa ya riga ya san wane irin hali yake a cikin gida, wace irin matsala ce a cikin gida.
Mushkila ne a cikin.
Wannan bai dace ba. Kwata-kwata wannan ba abu ba ne ba mai kyau.
Mm.
To kin gani? To amma a lokacin da aka yi aure idan mutum yana son gidan shi ya kasance ya samu cikin ya zauna a cikin natsuwa, saboda aure saboda me ake yi?
Mm.
Saboda mutum ya samu natsuwa.
Cika kamala kuma raya sunnan Manzon Allah.
Yauwa, yauwa, mutum kuma ya samu ma natsuwa a cikin gida.
Ma'ana dai tun farko mutum ya zamanto ma yana da hadafi yadda kika faɗa a baya.
Yauwa, to
Saboda yanzu in kika ga mushkilolin da ake samu na zamantakewa tun farko ƙilan shi miji saboda sha'awa ne daman yayi aure, to daman auren ba wai daman ya dame shi ko ya hango tana da wani abu da yake so ya mallaka daga gare ta ko wani matsayi, kin gane akwai irin waɗannan mushkilolin da ake samu.
yauwa, sosai, sosai, sosai haka ne
To kin ga irin wannan ba zai kawo mushkila nan gaba saboda mene hadafinsu ya bambanta kenan.
sosai. To kin gani?
Mm.
Kuma mu ai maganar mu hadafin da muke hadafi mai kyau ba wai mara kyau ba.
Mai kyau ba wai hadafin da
Wai wanda kawai wai mutum zai je kawai ya zo ya
bara saboda kawai jin daɗin kanshi.
yauwa saboda jin daɗin kanshi ba.
Mm.
A'a, mutum ya kasance hadafin da mutum yake da shi ya kasance hadafi ne mai kyau.
Mm.
Saboda kamar yadda muka yi magana cewa shi aure ana son idan an yi shi to mutuwa ka raba.
Mm.
Ba wai a yi ba a hita, a yi a hita har ya kasance an riga an yi ma mace saki uku shi kenan sai ta je ta yi wani auren.
Mm. Mm.
Kuma daga baya in tana son ta
Ko kuma shi mijin, ai yawanci ba a cika matan ba su cika so wai su dawo ba, shine zai ce miki ki je ki auren kashe wuta ina so.
yauwa i mana sosai sosai, to sai a dawo. To kin gani duk wa'innan abubuwan ba abubuwa ba ne ba wanda za ki gani wai masu kyau. Saboda irin wa'innan abubuwa ɗin ma za mu zo za mu yi bayani gaba akan cewa menene yana da tasiri shin akan yaro ko kuwa baya da tasiri.
Gaba ɗaya a kansu.
In ma yana da tasiri to wane irin tasiri ne yake da shi akan yaro.
Mm. Yake haifarwa.
To kin ga wa'innan abubuwan su ne masu muhimmanci. Muhimmanci shine kamar yadda muke ta magana akan muhimmancin aure, muhimmancin aure, to wa'innan abubuwan suna da muhimmanci kin gani a cikin aure.
Mm.
Idan aka yi aure in aka samu kuskure ko saɓani to ya kasance an zauna an yi sasanci.
Mm.
Kada ya kasance mutum ya auri mace yanzu yana cuta mata yana zaluntar ta.
Mm.
Dan mutum ya ga saboda za ki ga mutane da yawa yanzu aksariyan za ki gani mutane za ki gani idan suka auri mace to sai ki gani in macen baiwa Allah ce salaha.
Mm. Mm. Mm.
Eh, wadda irin ko magana ɗin nan ba ta iya maidawa to sai ki ga ana zaluntar ta.
Mm.
Ai ta zaluntar ta a cikin gida, ai ta zaluntar ta. Amma me ita ba za ta iya yin magana ba.
Mm.
Kawai dai ta kai kukanta ga Allah ta'ala. Kuma Allah zai fa saka mata. Kada wai mutum ya tunanin kawai yana yin wannan abun ne shi kenan ya sha lallai ya ci banza a cikin duniya.
Mm. Mm.
A'a, Allah ta'ala zai saka mata. Duk wannan zaluncin da ake mata Allah ta'ala zai saka mata.
Irin su ƙe, irin su mugunta haka cikin gida.
Yauwa, saboda dama tun farko mutum shi ya yi alkawari, ya ma iyayenta alkawari kuma sannan ya ma Allah ta'ala alkawari cewa zai riƙe yarinyar nan tsakani da Allah.
Mm.
To kin ga idan aka auro yarinya aka kawo ta cikin gida ana musguna mata, yarinya ba za ta iya zuwa gidan iyayenta ta faɗi ba. Kullum yadda aga yarinya tana ramewa a cikin gida.
Mm.
Iyayenta in za su zo su tambaye ta a tsare ta, ai ta tambayar ta menene ke faruwa, ba za ta taɓa buɗe baki ta ce ai gashi ba, ba za ta je ta kai ƙarar mijinta ba.
Ita wannan ɓangaren kan mata suna da ƙoƙari wurin cewa aksariyan ba su cika kai ƙara ba.
I za ki ga mafi aksariyan mata suna da wa'innan abubuwan ba su cika kai ƙara ba.
To dama inda zaki ga an fara samun saɓani irin wannan kai ƙarace ƙaracen daga wajen miji ne. Shi mijin shi yake fara zuwa ya je ya kai ƙara.
Mm.
Ya je ya kai ƙarar matar shi. To ita kuma ta ga ya ɗauki ya je ya kai ta ƙara, duk abubuwan da shi yake mata ba taɓa zuwa ta ba ta taɓa zuwa ta je ka kai ƙara ba, ita ta haƙura shi ya buɗe ya fara zuwa.
Ƙilan ta haƙura, eh.
Ita ma za ta ce to shi kenan, tunda haka ya zaɓa ni ma bari in riƙa kaiwa. Ita ma abin da yake na ƙara ne da ba na ƙara ba ne ba, gaba ɗaya za ta je ta kwashe ta je ta kai ƙara.
Duk za ta kwashe.
To kin ga wannan babu sirri tsakani. Kwata-kwata auren su ba wani maganar sirri, kowa ya riga ya san halin da kake ciki. In yau za ta fito ta zo tana wasa mijinta, ai ya ne mata abu kaza, ya ne mata abu kaza, kawai kallon ta za su yi haka.
Mm. Mm.
Me yasa? Saboda sun riga sun san farko menene ke tafiya a gida. Sun riga sun sani cewa wace irin waina ce aka toya a cikin gidan. Kin ga inda suna ganin mutuncin mijin, yanzu ba za su riga ganin mutuncin shi ba.
Eh, kuma kin san irin wannan abu yawan kai ƙara yana kawo rashin, ko in ce mutuncin ɓangare ɗayan ko kuma wani ɓangare yakan da yau ƙasa.
Yana zubewa sosai, sosai yana zubewa sosai. Saboda yanzu misali a ce ɓangaren yarinya, miji ya je ya kai, misali miji ya je ya kai ta ƙara tana yin abu kaza, tana yin abu kaza.
Mm. Mm.
Yarinya ta zo ta ce ita ba ta yin wannan abun.
Mm.
Ko kuma ya je ɓangaren iyayen shi ya je ya faɗi. Kin gani mutuncin ta zai ragu ƙasa wajen iyayen shi.
Mutuncin shi shi ma zai ragu tam.
Kuma shi ma mutuncin shi zai ragu. Idan ya kasance yarinya ta je ta kai ƙara gidan iyayenta cewa ga abin da yake mata, za a riƙa kai shi ɗin amma a fuskar shi ba. Saboda za ki gani irin ma wa'annan ko yarinya ta je ta kai ƙara iyayen za su ce ba haka ba ne ba.
Mm, sabida me za a ce a zahirin shi ba haka ba ne, amma a cikin gida ita ta san me take
Saboda me? A zahirin shi ba haka ba ne ba. A cikin gida ita kaɗai ta san uƙubar da take sha a cikin gida.
sha.
To kin gani? To irin wa'annan abubuwan za ki ga kwata-kwata bai dace ba, saboda idan ka san baka da hadafi, baka ɗauki aure da muhimmanci ba, to kada ka je ka yi aure.
Mm. To ai mushkilan za ki ga abubuwan da ke faruwa na auren kenan. Farko ba hadafi, ba a duba hadafin kwata-kwata.
Eh to ai shine yanzu muke ta idan mutum ya san dama tun farko baka da hadafi, baka ɗauki aure da muhimmanci ba, kada ka je ka yi.
Mm.
Saboda zai iya yiwuwa ita yarinya tana da hadafin da yasa ta yi aure ɗin, kuma sannan tana da abin da yasa ta yi wannan auren, tana da wani muhimmin abu wanda yasa ta yi wannan auren, kai kuma baka da shi.
Mm. Mm.
Ko kuma wannan a ce a canze, ko shi namijin yana da hadafi, yana da abin da yasa abu mai muhimmanci wanda yasa yi wannan auren, ita kuma yarinya bata da shi.
Mm.
Kin ga za a dinga saɓani a cikin gida.
Saɓani kenan a ciki.
Za a dinga samun saɓani a cikin gida, wanda har in ya kai ga za ki ga ana yin gori, ai ni na ce, ai dama ke kika ce ai abu kaza ba ni ba, ko kuma ai dama kai ka ce kana so na ba ni, ko irin wa'annan maganganun za ki ga suna shiga a ciki.
Mm. Mm.
To kin gani wannan zaman auren ba zai je ko ina ba. Saboda kwata-kwata ba za a abin da ake samu, natijar da ake son a samu, sakamakon da ake son a samu a wannan auren ba za a same shi ba.
Mm. Ba za a same ta ba. Mm.
To kin ga ya kamata a ce tun wuri mu tashi mu gyara. Idan mutum ya kasance haka yake, to ya tashi ya gyara, ya ga shin ta wani hanya ne zai gyara.
Mm.
Ka zauna kai tunanin shin auren nan ma da kai, shin kana ma da hadafi, me hadafin ka na yin shi? Ko kuma wani abu ne wanda ka gani ya dace, wani abu mai muhimmanci wanda ka ga ya dace akan cewa ka zo ka yi wannan aure din. To kin gani? To kin gani? Ya kamata a ce mutum ya zauna ya yi tunani.
Mm.
Duk abin da mutum zai yi ya kasance yana da hadafi.
Mm. Mm.
Hadafin nan kuma da kake da shi, abin nan kuma da za ka yi, to ya kasance abu ne mai muhimmanci wanda mutum bai zai aikata ba wai abu mara muhimmanci ba wanda za a zo kullum ana samun saɓani a cikin gida. Kullum ku ne mutum shine a cikin dambe a cikin gidan shi. Gidan shi babu zaman lafiya.
Mm.
Da ya hito mutanen unguwa sun riga sun gane shi, sai kiga ana kallon shi ana mai kallon banza, haka ita ma matai. Saboda me? Saboda sirrin su na cikin gidansu su kansu ba su iya zama suka zo suka zauna suka gyara kansu ba.
Su
Ma'ana suka gyara kansu akan mene? Suka sasanta junansu ba, ba wanda ya ji su tsakaninsu.
junansu tsakaninsu. Mm.
To kin gani wa'innan abubuwan wasu matsaloli ne, kuma wa'innan matsalolin masu mahimmanci ne. Muna ɗaukar su kawai irin kamar ba su da mahimmanci ɗin nan, sosai suna da mahimmanci.
Su ne suke jawowa har ya kai ga rabuwan ma'auren.
To kin gani? Kuma sannan za mu gani zai yi tasiri sosai akan yara.
Har kuma akan yara.
To kin gani?
Mm.
To wannan abin ya kamata a ce mu zauna mu duba. Sosai ya kamata a ce mu duba. Kin ga kamar yanzu, kamar wannan akwai wata ruwaya wadda ta zo.
Mm.
Ita ma wadda take magana akan cewa duk mutumin da ya yi aure Tunda muna ta magana akan muhimmancin yin aure, to duk mutumin da ya kasance ya yi aure, idan mutum ya yi aure ya karanta sallah raka'a biyu, to tahi wanda bai yi aure ba.
Mm. Mm.
Ƙila wannan sallah raka'a biyu ɗin misali a ce za a anshe ta a matsayin mutum ya yi sallah kamar a ce raka'a 70.
Mm.
Sai wanda bai yi aure ba ya yi raka'a 70 sannan za a kimanta ladar shi.
Na nafila kenan.
I, za a kimanta ladar shi da wannan raka'a biyun wadda mai aure ya yi. Saboda aikin gani mu mata idan ko a duka ɓangare biyu, musamman ma dai a ce mu mata, an ce aljannan mace tana ƙarƙashin miji, kafan mijinta. To kin gani, to a lokacin da aka yi wannan aure ɗin, kin gani kai ne girki, duk abin da mace ta yi a cikin wannan gidan lada ne.
Mm. Ba wai fa ya hau.
Ba wai abu wai za a ce wai kuma wani abu wai na can ba wanda bai kamata ba. A'a, abun alkhairi, yin abinci, ɗebo ruwa, aje ruwa, shimfiɗa, kula da yara, kula da shi kanshi mai gidan ma kafin a je da yara.
Kula da yara. Mm.
Yin abinci, sharar gida, wanke-wanke, wanki, wankin kayan mai gida, ko menene mutum ya yi lada ce. Kuma ladan nan ba wai za a ce wai za a rubuta maka lada ɗaya ba. Allah ta'ala shi kaɗai ya san irin ladar da mutum za a rubuta wa mutum wannan. Amma da wane sharaɗi? Da sharaɗi, sharaɗin shi ne wannan abin da ka yi ba wai don kai ma mutum gori ka yi shi ba, saboda Allah.
Inda bai zama wajibi a kan shi ba.
I, to wannan shi ne sharaɗi, saboda Allah ka yi abu. Ba wai don wani ya gani ba ya je yana yaba yana ka ai wance gaskiya ta nemi mijinta abu kaza abu kaza.
Mm.
Yo ita take mashi wanki, ga shara, ga menene, ga guga. Kawai ka yi abun nan dama don wani ya je yana yaba maka.
Ai babu amfani kuma.
To kin ga baya da amfani, babu lada. To amma me idan mutum ya kasance yana yin wannan ayyuka ɗin, kai saboda Allah za ka yi wannan abun. Saboda za ki gani akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba.
Mm.
Babban matsala kuma za ki gani kai namiji, saboda mu mata muna son in muka yi abu ya kasance mu riƙa ganin jin daɗi ga namiji. Ba wai kawai za mu yi maka abu ba ne ba, kawai mu ga irin baka damu ma da abun nan ba, kawai ka ci gaba da harkar gaban shi.
Eh to akwai wannan mushkilan sosai ɓangaren mata. Mata za ki ga suna yawan, za ki ga mace ta yi abu amma shi mijin sai ya banza da ita irin bai damu da.
Sosai muna da, sosai muna da wannan matsalar. Muna da wannan matsalar. Sosai muna da wannan matsalar. Za ki ga mace ta ƙuƙe kayan miji, suturan miji ta yi dauɗa.
Mm.
Dauɗar da idan an kai ta gidan wanki, mai wanki ma da ƙyar zai iya wankewa.
Mm.
Amma mace za ta zauna tun daga safe, za ta kashe duk wani aikinta, ta zauna ta haɗa wa'innan kaya ɗin, ta jiƙa su,
Mm. Mm. Mm.
ta je ta wanke, ta zo ta shanya, ta zo ta goge. Duk fa baka nan ka fita waje.
Mm.
Amma ka dawo ka ga wa'innan kayan, ka nuna halin ko in kula. Kwata-kwata bai ma, ya ga kayan ba wai bai gani ba, kuma ya san masu dauɗa ne.
Mm. Mm.
Ya zo ya gansu akan igiya shanye. Amma me? Ba zai yi magana akan cewa ya ɗaga, eh, sannu ma da aiki ba za a iya ce maka ba.
Ya ce aikinta ne ai. Mm.
Kawai za a yi maka kallon wulaƙanci ne a ƙara gaba shi kenan.
A ƙara.
Wan shekare kawai za ki ga ya tashi ya ci wani, ƙila dama kayan shi sun yi ƙarƙaf.
An gobe eh.
An ci wanka an ɗauki wa'innan kaya ɗin an sa. Amma me? Za ki gani kwata-kwata ba za su ɗaga kai su yi wannan abun ba.
Mm.
To kuma haka mu ma mata.
Eh, mata ma kinga su ma suna da masu.
Mata ma za ki ga muna da wa'innan abubuwa ɗin.
Mm.
Za ki ga namiji ya ƙuƙe ya je ya yo mana abubuwa wanda za ki gani ba kowane namiji ba ne ba zai iya kawo ma matar shi wa'innan abubuwa ɗin. Musamman a ce misali a ce akan cefane ko kuma wani abu ma ya je ya siyo maki wani abu wanda za ki sa a jikinki ki kwalliya, ko kuma dai wani abu dai ya je ya dai siyo maki wani abu wanda yana ganin idan ya kawo maki burgewa ce za ki ji daɗi.
Zaki ji daɗi.
Ya kawo maki ki ansa a yamutse ko na gode ba ki cewa halin ko in kula.
Mm.
To kin ga mutum ba zai ji daɗi ba, kwata-kwata ba zai ji daɗi ba.
Mm.
Ko da a ce mijinki ya siyo maki, misali a ce ya ɗauko maki atamfa ruwan goro.
Mm. Ko da kalan bai mata ba.
Yauwa, a ce ya ɗauko maki ruwan goro. Ke kuma ba wannan ruwan kike so ba, ke kin fi son fara ko kin fi son ja.
Mm. Mm.
Kada ki ansa ki ce kash, amma dai da ba wannan kalar ka ɗauko mani. Ai ni ga kalar da nake so. Kada mutum ya yi haka. Ka ansa ka yi godiya, ka nuna farin cikinka. Ko da a ce wannan kalar ba ta yi maka ba, kakka hito ka nuna a zahiri. Kakka nuna mashi. Saboda idan mutum ya nuna mashi, to gobe ko ya gani ba zai ɗauko ba. Ko ya gani ba zai, ko da a ce yana son abin shi ba zai ɗauko ba. Da ya zo ma zai saya, Zai tuna zai ce to ai ko da a ce na kai mata ma ba ma za ta ɗauki abin da muhimmanci ba, ba za ta so shi ba.
Ƙilan ma in na kai.
Kawai shi kenan. Saboda me? Saboda ka riga ka karya ma mutum gwiwa akan abubuwan da yake maka.
Mm.
To sosai ya kamata a ce mu riƙa kula. Kin ga kamar ita wannan dai ruwaya kin ji yadda ta yi magana akan cewa mace mai aure ko namijin da yake da aure ya sallah raka'a biyu, to wanda baya da aure he yayi kimanin ta da yawa sannan zai samu makamanciyar ladar da za a bashi.
Mm. Yawa. Eh, tana da ma mahimmanci.
To kin ga kenan shi wannan duk wannan ayyukan da za mu yi na ibada ne, na alkhairi ne ko menene, yana da muhimmanci.
Mm. Yana da mahimmanci kam sosai.
Yana da muhimmanci. Ba wai haka nan ba ne ba. To wannan kenan kaɗan kenan daga cikin abubuwa masu muhimmanci na yin aure. Da fatan 'yan uwana za mu kula, za mu duba, mu zauna mu gani, mu tunani mu gani shin wa'innan abubuwa ɗin muna ba junanmu haƙƙi ko kuwa ba mu ba junanmu haƙƙi. To idan ya kasance ba mu ba junanmu haƙƙi, to ya kamata mu tashi mu duba mu gani ina ne muke da rauni wanda za mu tashi mu gyara. Saboda lallai wannan abun gyarawa ne.
Mm.
Hanya aure do ta nan ma mutum zai iya samun aljanna shi, kamar inda aka ce aljanna ce za a iya cewa saboda ibada ce, aure ibada ne kamar yadda muka yi magana a baya.
Ai, aljanna ce ma, ibada ce. Mm. Mm.
To kin gani idan mutum ya gyara, to kin gani ranar gobe kiyama mutum zai zo yana yawwa
Kamar hadisin da kika kawo na kan shaiɗan ɗin nan yana na manzon Allah da kin ga ai rabin me aka manzon Allah ya ce biyu biyu
yawwa. To kin gani biyu kashi cikin kashi uku, kashi biyu cikin uku.
cikin uku.
Kin gani wannan ya riga ya cika mene? Ya riga ya cika kamar a ce imanin shi za a iya cewa.
Mm, ko addini.
Saboda addinin shi ya riga ya cika addinin shi.
To ɗaya kashi ɗaya ne ya rage mishi.
To kin gani kashi ɗaya.
Kashi ɗayan kuma shine wanda zai bi shi ya cika sauran.
Yawwa. To kin gani kada wai mutum ya ce ai yayi aure an riga an ce to shikenan ai shedan ya bar shi.
Shine kashi a'a ba fa wai wannan ake nufi ba.
A'a, shedan ba wai an ce wai ya baka ba ne ba, amma me ya dan dai yi nesa nesa da kai shedan din akan kusa kusa da ya da kai zai dinga saka kana afkawa abin abu.
Mm.
To yanzu ya dan yi nesa nesa da kai. To amma kuma zai iya kasancewa idan mutum ya ci gaba da aikata abubuwan da ba daidai ba, shedan din zai zo ya sauri kuma ya zo ya iske ka.
Ya iske ka.
Saboda a ina ne kamar idan mutum ya kasance kana da matarka a cikin gida, ka hita ka je ka nemi matan banza. Kina da mijinki a cikin gida, mutum ya hita ya je nemi miji a waje na banza.
Mm. Wani dai na banza.
To kin gani? To kin ga wannan ba abu ba ne ba ma mai kyau. To kin gani wannan ya aka yi mutum har ya bar wannan tazara ɗin wadda har shedan wai ya zo ya shiga tsakani ya sauri ya zo ya taddo wannan abin nashi na farko. To kin ga wannan ma abin dubawa ne. To ya kamata lalle mu dage, mu tashi mu duba mu gani ina ne muke da rauni inda za mu gyara. Menene muka ɗauka aure, shin mun ɗauki aure da muhimmanci?
Koko kawai an yi shi ne.
Ko ko dai kawai mun yi shi haka nan? Idan mun yi shi haka nan ne, to yanzu mu zo mu ɗauke shi mu ɗauke shi da muhimmanci. Mu zo mu ɗauki abin da muhimmanci yanzu sai mu zo mu gyara. Saboda Allah ta'ala zai anshi gyaran mu. Da in baka sani ba to yanzu ka riga ka sani, to sai ka zo ka yi ƙoƙari ka gyara.
Mm.
To wannan shine insha Allah.
To malama, kamar bayanin da kika yi ɗazu nake kawo miki magana akan wasu za su nema suna son yin auren, wasu ko kuma in ce ba sa son yin aure.
Mm.
Kin ga ai ya shafi shekaru kenan.
Mm.
To yin aure da wuri da yana da amfani ko bai da amfani?
Sosai yin aure da wuri malama, idan muka duba muka gani za mu ga yin aure da wuri yana da amfani.
Mm. Mm.
Kamar yadda nake ba mu misali, za mu iya ci gaba da ba da misali saboda shi wannan auren ina ga ba a taɓa yin shi ba a duniya, auren sayyada shekara 9.
Mm. Mm.
Muhimmancin yin aure da wuri shine faɗawa idan aka yi ma yaro aure da wuri ko aka yi ma yarinya aure da wuri, to za ta nisanta ga faɗawa ga ayyuka wanda ba daidai ba.
Mm. Mm.
To amma abin da akwai matsaloli da yawa waɗanda za ki ga muna fuskanta akan cewa za mu ga yarinya tana son ta yi aure.
Mm. Mm.
Amma me su kuma iyaye su doge su ce ai yarinya su sai ta yi karatu.
Mm.
Yarinya na son ta yi aure sai mu ce ai yarinyar mu sai ta yi karatu. Za ki ga manema aure suna ta zuwa, su ta zuwa wajen iyaye, muna son ɗiyarka, muna son ɗiyarku, ku ba mu mu aure ta. A ce yarinya sai ta gama, ai karatu take yi yanzu.
Mm.
To wannan kuskure ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Saboda ita yarinya kuma tun da dama mun riga mun ce da yarinya ta riga ta balaga, to shi kenan.
Mm.
Duk wa'innan abubuwa ɗin za ta ji tana son ta yi abu kaza, tana son ta yi aure. Idan ta yi aure fa me take so ta yi? Tana son ta ga tana da ɗan ɗa.
Mm.
Duk irin wa'innan abubuwa ɗin za mu ga yana ta bijiro mana, yana ta bijiro mana, yana ta bijiro ma yara. To da zaran an ce yarinya tana son aure, har gashi wai wani ya zo yana neman ta, ya zo ya ce yana son ya aure ta. Mu kuma iyaye mun ce a'a, yarinyar mu karatu take yi. To za mu ga natija. Sakamakon kawai da za mu gani shine yarinya, wasu yaran haka za su zauna ba za su yi aure ba. Saboda za mu iya gani misali a ce yarinya tana shekara 20 a zo ne ko sha wani abu, 16, 15, 14, 18 zuwa sama. A zo ana neman auren yarinya, mu ce ai yarinyar mu yanzu secondary school take yi, sai ta gama. Idan ta gama karatu a ce ai ta je ta yi digiri, ta gama digiri a ce masters, ta gama masters.
To ai baki ganin cewa wata sa'in ma su yaran, kamar yadda na faɗa a bayan, wasu suna so su yi karatu. Wasu kuma za ki ga cewa daga ɓangaren za a yi ƙilan ta yi auren ta ci gaba da karatu, sai kuma wasu mushkiloli su ta shigowa. Kin gane? To ƙila wata sa'in iyaye suna duba wa'innan mushkilolin ne ko yaya?
To shi wannan maganar lallai abin dubawa ne, ba su ba ɗan ƙarami ba.
Mm.
Saboda lallai ba ma wai wa'innan abubuwa, saboda za mu ko da a ce yarinya ta doge ta ce sai ta yi karatu, ita ba ta son aure yanzu.
Mm.
To daga baya kuma za ta zo ta ji tana son auren.
Mm. Haka ne, shine nake gani.
Sosai za ta zo ta ji tana son yin aure. To amma to a wannan lokacin ya kamata su iyaye duk yanda za su shawo kan yarinyarsu su gwada mata.
Mm.
Kuma dama irin wannan ai da yarjejeniya yawanci ake yi.
Yawwa, ake yin sa.
Ana yin yarjejeniya. Yarinyar mu yanzu karatu take, amma me za mu baka aurenta da sharaɗi.
Mm. Za ta.
Wane irin sharaɗi? Sai a ce to idan ta yi auren muna son ta ci gaba da karatunta. Muna son ta ci gaba da karatu. Idan ka riga ka amince shikenan a yi aure. Yarinya ta tafi gidan miji za ta ci gaba da karatunta. Mutane nawa suke da aure yanzu kuma ga su nan suna karatu.
Mm. Suna karatu.
Wata ma za ki gani wannan firamare kaɗai ta yi tana gidan iyayenta.
Amma su. Mm.
Amma da ta yi lokacin da ta yi aure ta ci gaba. Yanzu kila ma ta riga ta kai matsayin mene, ta gama digiri ɗinta, ta gama diploma da sauransu.
Mm. To malama, ga dai lokaci na hararan mu, gashi kuma kin kwaro bayanai.
To ba matsala, insha Allah sati na gaba sai mu yi da su.
Insha Allah za mu ci gaba ma. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu na tashan Alwilaya TV Hausa, wanda malama ta yi mana bayanai in ce masu mahimmanci akan hadafi, muhimmancin aure, har muka kai ga shekaru ko in ce yin aure da wuri ko kuma yin sa ba da wuri ba yana da wani illa ko yaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Ni Maryam Mustapha nake cewa bisalam.